إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na takwas a karatunmu na bayani game da Arba'unan Nawawi. Kamar da ake gani, za mu tashi a darasi hadisi na huɗu. Yau za mu tashi hadisi mai falala kwai da gaske, wanda a bisa usulubin da muke gabatarwa za mu karanta hadisi, sannan a yi sharhi, sannan a faɗi saɓanin malamai daga ciki ta takhariji da kuma fa'idoji insha Allah. To idan mun samu lokaci isasshe za mu kawo bayani game da ma yustafadu min hadith. Idan ba zai yiwu ba sai sati mai zuwa insha Allah. Zan karanta hadisin, wanda suke da shi su buɗe shafi na 5 kenan, da ke idan nawa sa'in masha Allah tabarakallah. Malam ya ce an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abi Abdurrahman, baban Abdurrahman, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, qala ya ce حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. وسلم يا بام labari وهو الصادق المصدوق, shine mai gaskiya kuma abun gasgatawa. Inna ahadakum, cewa ɗaya daga cikinku, yujma'u khalquhu fi batni ummi, ana tattara halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa, 40 yawman, kimanin kwana 40, nutfatan, yana gudan mani, thumma yakunu alaqa, sannan ya zama gudan jini, mithla zalika, kwatankwacin kwanaki 40, thumma yakunu mudgha, sannan ya zama gudan tsoka, mithla zalika, kwatankwacin kwana 40, thumma yarsalu ilaihi almalak, sannan aiko masa da mala'ika, fayanfukhu fihi ar-ruh, sai ya busa masa rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, za a umarce shi da kalmomi guda huɗu, bi katabi rizqihi, da littafin arzikinsa, wa ajalihi, da ƙarshen rayuwarsa, wa amalihi, da aikinsa, wa shaqiyin aw sa'id, sannan dan aljanna ne ko dan wuta, za a rubuta masa. Fa wallahi alladhi la ilaha ghairu, na rantse da wanda yake ba wani uban bautawa da gaskiya sai shi, wato ba wani Allah na hakika sai shi. Inna ahadakum, cewa ɗaya daga cikinku, la ya'malu bi amali ahli aljanna, zai yi aiki aiki irin na 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har sai ya kasance tsakaninsa da aljannan nan sai zira'i ɗaya. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin da aka rubuta masa na ayyukansa ya rigaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhuluha, sai ya aiki aiki na 'yan wuta sai shige ta. Wa inna ahadakum, hakika ɗaya daga cikinku, la ya'malu bi amali ahli an-nar, zai dinga aiki aiki na 'yan wuta, Allah ya mu da wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har sai ya kasance tsakaninsa da wutan nan sai zira'i ɗaya. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin da aka rubuta ayyukan da zai yi a duniya sai ya rigaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai ya aiki da aiki irin na 'yan aljanna, fa yadkhulaha, sai shiga. Allah ka ba mu aljanna. Wannan hadisi malam ya ce rawahu al-Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari rawaito wannan littafi da Muslim. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi Akwai hadisi mai lamba 1036, akwai hadisi mai lamba 6594. Imam Muslim ya rawaito hadisi mai lamba 2643. Haka Imam Abu Dauda hadisi mai lamba 4708. Imam Tirmidhi hadisi mai lamba 737, ya ce hadisun hasanun sahih, hadisi ne kyakkyawa kuma ingantacce. Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi, hadisi mai lamba 76. Wannan shine hadisin za mu karanta a yau. Allah ya ba mu ikon karanta shi da fahimtarsa, Allah ya ba mu ikon yin bayani a cikinsa. Malamai suka ce wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim da jumhur na malaman hadisi sun haɗa bisa ingancinsa, ingancin ma'anarsa da ingancin isnadinsa. To za a yi kyau mai duba zuwa ga wane ne rabon wannan hadisi. Mala ya ce an Abi Abdurrahman. Adatul Imam Annawawi, al'adarsa idan ya faɗi sunan mutum farko, so zai yaktafi bi kunyatihi, sai ka masa alkunyarsa. Shi za a ce Abi Abdurrahman, baban Abdurrahman. Wane ne shi? Abdullahi bin Mas'ud. To wane ne Abdullahi dan Mas'ud? Abdullahi dan Mas'ud, in ka duba tarajim na sahabbai, tarajimun sahaba wanda suka bayani game da sahabbai, an yi bayani mai tsawo game da shi. To amma za mu faɗi key points, abubuwa masu muhimmanci game da rayuwarsa, kaɗan daga cikin masu muhimmanci wanda yana da kyau mu dinga tuna shi da su. Shi wannan bawan Allah Abu Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud ibn Ghalib, sannan suka ce masa Ghalib ɗin nan daga cikin kakanninsa ibn Habib. Shi kuma Habib suka ce ibn Mashakh a bisa saɓani, wani suka ce ibn Shammakh ko Shummakh da dhamma ko da fatha. Shi kuma wannan bawan Allah ibn Far, sannan shi kuma babansa na gaba ibn Khuzaima al-Hudhali daga cikin kabilar Hudhail. Suka ce halifu Bani Sa'ida. To amma wannan malamai da dama ba su da wannan ra'ayin ba, sai suka ce halifu Bani Zuhra. To za ka kiransa da suna Zuhriyun shi ma kenan. Menene halif? Shine kamar kabila Hausawa ta nemi mafaka wajen kabilar Bare-bari. Idan an kai wa Hausawa hari, sai Bare-bari su taimake su. Wato Hausa ba su da ƙarfi a lokacin misali. To a tahaluf an san shi lokacin Larabawa ana yi, wanda za mu ga lokacin da aka yi yaƙin Kuwait da America, shi ma Larabawan sun yi attahaluf, ka nemo masoyanka su taimake ka su fitar da kai daga cikin kangi. Ya sunan alkunyarsa? Alkunyarsa ne Abu Abdurrahman. Suka ce an salam ne ya bashi. Sannan akwai sunan Abdullah muke kinsa da shi Ibnu Ummi Abd, Ibnu Ummi Abd, dan babar bawa. To Ummu Abd ita ce babarsa, ta musulunta, ta yi da ma'aiki sallam, ta hijira zuwa Madina. Sannan babansa kuma ya mutu tun a zamanin jahiliya. An samu tantama game da yaushe aka haife shi. Wasu malaman suka ce an haife shi shekara ta 31 ko 37 ko ma bainahuma, tsakaninsu, kafin hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sannan wannan bawan Allah yana da mata guda ɗaya yadda aka sani. Wannan bawan Allah suka ce tunanta al-Thaqafiyya. Yana da 'ya'ya guda uku, yana da Abdurrahman, yana da Ubaida, yana da Sara. An haife shi a Makka, ya tashi a Makka. Sannan idan za mu yi magana game da shiga musuluncinsa, malamai suka ce huwa as-sadisu as-sitta, shine na uku na shida wanda suka shiga musulunci. Kaga in ka cire Sayyidina Abubakar, ka cire Nana Khadija, ka cire Sayyidina Ali, sannan ka cire Zaid, sannan ka cire Uthman, to zai zama shine na shida.
Bi ma'ana ya musulunta min awa'il man aslam. Yake ba da labari da kansa, ya ce kuntu fatan yafi'an, na kasance ɗan saurayi, ɗan yaro. Ar'a, ya ce ina kiwon dabbobi na Ibn Abi Mu'ayt. Sai ma'aiki sallam ya zo ya ce masa, kana da wato akuya? Ya ce akwai. Ya ce ba mu ita, nastahlibuha, za mu tsotsi nonanta ko madarata. Ya ce fa ana mu'taman, ya ce ni amintacce ne, wato an ban dabbobin na amana, bai kamata na baka ba. Ka ji amintacce ba yaro. A sallam ya ce to kana da wacce take ramammiya ce, bata taba sanin namiji ba? Ya ce akwai ta. Ya ce to kawo ta. A sallam da aka masa ita, ya buɗe ƙabarta, ya sa hannunsa a jikin nonanta, ya yi addu'a, sai nonon nan a take cika. A sallam ya matsa nonon nan ya sha, ya ba sayyidina Abubakar, shi ma ya sha. Ya ce da nonon nan koma inda kake, sai koma inda yake. Mu'jiza ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan kwana biyu sai juma'a ya sallam ce koya min daga cikin maganganun da kake faɗa, wato alqur'ani, koya min su. Yasa Abdullahi bin Mas'ud daga cikin waɗanda suka fi kowa sanin alqur'ani. Suka ce shine awwalu man jahara bil qur'an, shine farko wanda ya bayyana qur'ani a cikin garin Makka. Sahabbai suka zauna suna shawara, ya kamata a samu wani ya fita ya karanta qur'ani wajen Qurayshawa a garin Makka, ya ɗaga murya ko da ba sa ji. Wani ma bai taɓa jin qur'anin ba, amma an gaya masa an sallam kaza kaza kaza, sai ɗauki ra'ayi yake zagin sa, yake shi zai iya. Suka ce a'a, ban da kai, a samu wanda yake yana da family, yana da yan uwa, wanda in za a taɓa shi za a kare shi. Yake shi zai. Malam ya fito da safiya, malam lokacin walaha, lokacin ƙwarshiya sun zauna a nadi ɗinsu a wajen dabba su inda suke zama kusa da Ka'aba. Lokacin Allah saukar da suratul Rahman, a lokacin ya ji ta sau ɗaya, a lokacin da ya direwa Ƙuraishawa da ita. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Tun ba sa ji, tun ba su gane ba, har suka gane me yake faruwa. Suka ce wane ne wannan? Suka ce Ibnu Amma Abd. Me yake karanta? Ya ce yana karanta abin da Muhammad yake faɗa. Suka turo khilmanahum, yaransu suka ci a kansa, suka dinga dukansa. Faqar ma tayassar, ya karanta abin da ya sauka gare shi. Abdullahi bin Mas'ud hajara hijratain, ya hijira guda biyu, ya je hijira zuwa Habasha, sannan ya zo zuwa Madina, ya samu falala guda biyu. Wa salla qiblatain, wato yayi sallah a alƙibla guda biyu, ya sallah lokacin da ake kallon Baitul Maqdis, sannan kuma ya sallah lokacin da ake kallon Ka'aba. Wannan falala ce da manqaba gare shi. Wannan bawan Allah, Allah ba shi alqur'ani yadda baka zato. Yace na haddace Qur'ani, na ɗauki alqur'ani guda 70 da yan kai daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sana sallam ya ce masa wata rana, iqra' lil Qur'an. A wata surar, wata riwaya ce iqra' li suratul Nisa. Yace aqra alayka wa alayka unzil, na kanta maka alqur'ani bacin a gare ka Allah ya sauko da alqur'ani na. Sai karanta masa har sai da ya zo wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Rasulullah ya ce masa hasbuk, ya isa, ya isa. Faltafattu, sai na waya waya, sai a sallam ainahu tadrifani, yana zubar da hawaye sallallahu alaihi wasallam. Asalin ce man arada an yaqra alqur'ana ghattan tariyan, a wata ruwa man arada an yasma alqur'ana ghattan tariyan, in kana so ka ji qur'ani ko karanta shi dan yayi sharaf kama unzil, kamar da aka sauka da shi, to lallai ka kanta qur'ani daga wajen me Ibnu Ummi Abd, shine Abdullahi bin Mas'ud. Irin karatunsa shine irin karatun da ake so a karanta. Allah ya bashi sauti mai kyau, idan yana karatu kamar zaka ji dawiyin Nahl. Me dawiyin Nahl? Kamar kukan zuma, irin zuman nan tana kuwa bu, zaka dinga jin gunkin sa. Radiyallahu an. Ya kasance siriri ne, mara tsawo, ramamme, sangalalin kafasa, dan ƙarami, dan siriri, bawan Allah. Wata rana ya hau kan rashin bishiya, shi da sahabbai da sallam yana gefe, sai sahabbai suka fara dariya.
Sun ga kafarsa. To ka san in da kayanka ba za a ganka sosai ba, kana ƙasa dama. In ka hau sama kan reshe za a hango kafarka. Sai suka masa dariya. Annabi ce, bima tadhakun, akan me kuke dariya? Yace akan wanda kuke dariya? Yace kafarsa, wannan sangalalin kafar wanda in ma na buɗe nawa sai ku dariya. Yace wannan kafar a wajen Allah ranar gobe kiyama ta fi nauyin dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu ko wanda ya je umra ya ga dutsen Uhudu ya san girmansa saboda ladanta da aikin alkhairi. Abdullahi bin Mas'ud ya kasance daga cikin waɗanda wujaha'us sahaba, wannan sahabbai suke ɗaukar ra'ayinsa. Sai na Umar ya sanya shi ya zama daga cikin alƙalai kuma wazir a garin Kufa. Haka ya ƙare zamanin Sayyidina Umar, ya shiga farkon zamanin Sayyidina Uthman. Sai da Umar ke gaya mutanen Kufa a bisa wasiƙar da ya rubuta, ya ce wallahi na fifita ku a kansa, ko na fifita shi, ko na fifita ku a kaina, na baku shi saboda ina son sa. Saboda mutum ne malam mai kaifin hankali, mai kaifin tunani, ga hadda alƙur'ani. Ya kasance a garin Kufa an sha rubuta mushaf ƙur'anai kala-kala ba ɗaya ba, yana karanta su daga ana rubuta. Wannan bawan Allah radiyallahu an, idan ka duba hadisansa ga baki ɗaya za mu ga Baqiya ibn Makhlad da yake cewa hadisansa guda 840, 840. Sannan Imamun Nawawi yake cewa 848, sai ƙara guda 8. Sannan guda 64 Imam al-Bukhari da Muslim sun hada a ciki, muttafaqun alai. Sannan Imam al-Bukhari shi kadai ya rubuta hadisi 21 shi kadai, Imam Muslim guda 30 shi kadai, wani suka ce 31 shi kadai. To haka wannan hadisai ne wanda Imam Bukhari sun rawaito, sun sami ittifaqiyya a ciki, alkhairi ne babba. Wannan bawan Allah, Allah ya ɗauki ransa bayan shekarar hijira 35 kenan, wato a zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Ya kasance mai haƙuri, mutanen Kufa suna son sa saboda ya iya tafiya da su, suna buƙatar sa. Sai Sayyidina Uthman ya cire shi, sai suka ce ba mu yadda ba, ka zauna ka ce ba ka koma ba, za mu kare ka. Ya ce ila, Sallam ya ba da labari fitina za ta afku, baya so zama shine farko wanda zai buɗe ƙofar fitina. To haka samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke, ba sa neman duniya, ba sa neman shuhura, ba sa neman jin daɗin ta, lahira suke nema. Kuma duk inda fitina take ba sa ciki, duk inda za a yi zagi, a cin mutunci, a kunna wuta, a yi hargitsi, sabai ba sa ciki. Saboda haka Yahya bin Ma'in ke cewa idan kana so ka samu isnadi mafi ƙarfi daga cikin ruwayar Ibn Mas'ud, shine ka samu ruwayar A'mash, shine Sulaiman bin Mihran, babban malamin hadisi ne kuma malamin Qur'ani. Shi kuma daga Ibrahim At-Taimi, shi kuma daga Alqama ibn Yazid an-Nakhai, shi kuma daga wato Abdullah bin Mas'ud. Wannan isnadi ne mai kyau, yadda ka san taurari haka suke. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an ya samu ɗalibai masu ɗimbin yawa da wanda suka ɗauki ƙira'a daga wajensa akwai Asim, akwai Kisa'i, akwai Hamza, akwai Khalaf, akwai A'mash, duk sun ɗauki ƙira'o'i na Alƙur'ani daga wajensa. Za ka ji wani sa'in malamai suna amfani da ruwayarsa wajen tafsiri, kuma hujja ce wani tafsiri, musamman wacce take mutawatira. Akwai ruwaya shadda, wacce ce ruwaya shadda wacce ta sabawa ka'idoji kamar guda uku. Na farko, isnadin bai inganta ba, sannan ta sabawa larabci, ko ta sabawa abin da yake Qur'ani ne ko kuma abin da yake sunna. To wannan ita ce mata ruwaya shadda, ruwaya wacce ta kauce, ba a karɓata. To amma ruwaya so take mutawatira, hujja ce wajen tafsiri, hujja ce wajen qira'at, ana amfani da ita. Masallam ya yi nuni yake cewa lallai ku ɗauki Qur'ani daga wajen mutane guda huɗu. Ya faɗi, ya ce Abdullahi bin Mas'ud, sannan ya ce Salim maula Bani Hanifa, sannan Ubay bin Ka'ab, sannan Mu'adh bin Jabal.
Mutane guda huɗu. Lallai ka ɗauki Qur'ani daga wajensu. To alhamdulillah, za ga wannan ruwayoyin qira'atul ashr za ga sun zo daga wajen sahabbai da dama irin wannan. Wannan bawan Allah, idan mu koma kan karatunmu wanda za mu dinga faɗan wasu abu a ciki. Malam ce an Abi Abdurrahman, wannan laƙabi ne, uslubin Imam Nawawi ya kawo muku laƙabin mutum sannan ya faɗi sunansa. Nan gaba kuma in ya sake maimaita zai iya cewa an Ibn Mas'ud, to da ya faɗi shi tun farko za ka iya ganewa ake nufi. Allah ya ƙara da a gare shi. Qala, ya ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Faɗin sa haddathana, wato alama cewa babu wani tsakaninsa da ma'aikin sallam. Lafazin haddatha daga cikin sigogi na jin ilimin hadisi ne. Suka ce idan aka ce amba'ana, wato amba'ana bi ma'ana ƙuri'a alaihi, ana karanta masa sai ba mu labari. Akhbarana, idan aka ce kuma akhbarana, ya ba mu labari, bi ma'ana munawalatan, wato an bashi munawala. Me munawala? Malam ya rubuta wannan littafi, in ya rubuta kai ɗalibinsa sai mika maka, ce in guna baka duk abin da ke ciki na baka da masa, to sai ka rawaito daga wajen malaminka. Au ijaza, ko ijaza, malami ya ce wannan labirarin nawa na maka ijazarsa, kai ruwaya daga gare. To suka ce akhbarana shine abin da ka ji daga wajen malam, sai ba da sigar jam'i, akhbarana ya faɗa mana, ko haddathana ya ba mu hadisi mun ji. Aka samu saɓanin malaman hadisi. To idan mutum na shakka fa, me za ka faɗa? Za ka ce haddathani ni kaɗai ko haddathana? Wani suka ce idan ce haddathani ni kaɗai, to ka tabbatar da mun ya gaya maka kaji, amma shin kai da waye, kai da Ahmad ko Abubakar, ka manta waye, kai ka ce haddathani. Wani suka ce a'a, ya ce haddathana afdal, ya fi falala, sau tabbas ya san ba shi kaɗai ba ne, kuma ya fi karramawa, ya fi girmamawa. Ya ce haddathana su sallam wa huwa as-sadiqu al-masduq. An sallam shine as-sadiqu, as-sadiqu mai gaskiya fi ma akhbar, wato sallam mai gaskiya ne game da abin da ya ba da labari. Na'am, an sallam mai gaskiya ne. Qurayshawa sun tabbatar da haka lokacin da ginin Ka'aba ya ruguje a shekara ta 35, an sallam ya 35 shekarunsa, sai aka so a hatara kuɗi a gina Ka'aba. Qurayshawa suka haɗu suka ce kowa ya kawo kuɗinsa na halal, banda kuɗin shan giya, banda kuɗin riba, banda kuɗin cin hanci, banda kuɗin zalunci, kuɗin halal. Kowa ya ji da kuɗin halal sai kaɗan ɗan kaɗan, saboda halal ɗin lokacin jahiliya ana cin riba, ana zalunci, ana kai hari, to na halal ɗin kaɗan ne. Da kuɗin bai isa an gina Ka'aba amma ita a bisa ginshiƙai guda shida ba, sai aka yi ta guda huɗu. Sai aka zo inda za a sa Alhajarul Aswad, dutsen nan da aka sani Alhajarul Aswad, wannan shi ake fara ɗawafi. To Ƙuraishawa suna da ƴaƴaye cikuna, kowa ya ce shi ne ya samu sharafi, ya samu falala, a ce shi ne sa Hajar Aswad a bigiran. Har sau kusa sai faɗa, sai wani ya ce to yanzu bai kamata mai faɗa tsakanin ba, duk mutumin da Allah ya fito da shi daga cikin wannan a yanzu ya shigo mana, sai mu yadda shi ne alƙali. Wannan ruwayar wasu malaman hadisi suna cewa bata inganta ba, to amma dai in bata inganta ma ba ta ragi ba, ba ta ƙari ba. Ana haka sai ga an sallam ya shigo, sai suka ce radina bil amin, radina bil amin, mun yadda da amintacce mai gaskiya. Sai aka ce sai ciro mayafinsa, sai shimfiɗa a ƙasa, ya ɗauki Hajar Aswad nan ya ɗora a kai, ya ce kowace ƙabila ta kama gefen mayafin nan. Suka ɗauki mayafin nan suka kai daidai wajen, ya ɗauka da hannunsa mai albarka ya sa, sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa sadiqu, shine as-sadiq mai gaskiya. Hiraqal azim Rum, sarkin Romawa a ƙasar Sham kenan, yayi mafarki cewa nabiyul khitan, annabin yin kaciya. Su tura ba sa yin kaciya, haka suke da ƙato mutum da shi malam da lobarsa kamar wata dabba. Amma musulmi su suka kawo kaciya, alhamdulillah. Annabi Ibrahim shi ne farko wanda ya fara kaciya, ya kai shekara 70 ya kaciya, babban aiki kenan. Sannan mu a cikin 'ya'yansa mu muka fara musulmi, Kirista ba sa yi, sai daga ba suka ɗauko. Har yanzu ma za ga wani baya kaciya kwata-kwata, kuma kaciya alkhairi ce, tana maganin cututtuka kala-kala, ko mutum ya fi zama namiji. Shikenan Sai aka fassara masa cewa lallai annabin ƙarshen zamani ya fito. Ya ce to da an ga Larabawa mutanen garinsa a zo mu da su. Ikon Allah, sai aka ci sa'a daga cikin waɗanda suka zo wannan garin Baitul Maqdisi har da Abu Sufyan, lokacin yana sarkin Makka bai musulunta ba. Aka kira shi wajen Herakal, shine Caesar. Ya ce zai so tambaye shi game da mutumin da yake da'awar annabtaka a garinsu. Daga ciki yake, kun taɓa jarraba shi da ƙarya? Suka ce mun taɓa jarraba shi da ƙarya ba. Ya ce amintacce ne. Ya ce muna kinsa amin. Rasulullah shine as-sadiqu fima akhbar, mai gaskiya a cikin abin da ya bayar. Al-masduq shine abin gasgatawa fima uhiya ilaihi, na daga abin da Allah ya masa wahayi. Wa yake masa wahayi? Allah. Ta hanyar wa? Mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril shi ma amin ne, amintacce, amintacce ne, kuma wahayi daga wajen Allah gaskiya ne. Gaskiya ɗaya ce, wal haqqu la yatajazza, gaskiya ba ta karkasuwa zuwa gida biyu. Za mu ga Abdullahi bin Mas'ud ya fara da wannan usulubi don ya ja hankalinmu. Ku sani abin da zan gaya muku daga mutumin da yake mai gaskiya ne, abin gaskata, duk abin da ke faɗa gaskiya ne. Zai ba mu labari na ga abin da ya shallake hankalinmu, amma mai yadda. A sallan lokacin da aka je Isra'i da Miraji da shi. Isra'i, me Isra'i? Tafiyar da aka yi ta dare na ma'aikin sallam da garin Makka zuwa Baitul Maqdis shine Isra'i. Me Mi'raji? Shin tafiyar da aka yi daga Baitul Maqdis zuwa sama ta ɗaya, ta biyu, zuwa har saman bakwai, har aka bashi sallah sannan ya dawo. To a wannan Isra'in da Mi'rajin da ya ba wa Quraysha labari ba su yadda ba. Suka ce ya za a yi tafiyar da fatakenmu a tafiya suke wata, sannan su wata suna cinikayya, su siya su sayar, sannan su wata su dawo, wata nawa kenan? Uku. Sannan kai ka je a rabin dare ka dawo. Suka ce ba su yadda ba. Wanda hankalinsu ba su imani da Allah ba, ba san wane ne Allah ba, ba su imani da ma'aikin sallam ba, ba san darajar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sannan Abubakar da sabu suka ce, ka ji gogon naka? Wai annabi ne gogon naka sallallahu alaihi wasallam. Ya ce me ya faru? Ya ce kaji yanzu yake ba cewa wai ya je Baitul Maqdisi cikin daren jiya. Ya ce ab, ce daga Makka zuwa Baitul Maqdisi shine tafiya mai ban mamaki. Ko labarin da yake bani min fauqi sab'a samawat, daga saman bakwai yake bani labari, a take an masa wahayi na imani da shi. Ya ce a wannan ya fi nisa daga duniya zuwa saman bakwai, ko bai fi nisa ba? To amma sai Abubakar ya yarda da shi, aka ce masa huwa Siddiq saboda ya gaskata shi. Abdullahi bin Mas'ud ya ba mu labarin nan, ya yi ba sallam huwa sadiqul masduq, zai ba mu labarin abin da dan adam bai taba sani ba a zaman. An sallam ina ka haife shi? A Makka. Aka shayar da shi a Da'ifa, ya dawo Makka, ya hijira zuwa Madina. Bai taba shiga aji ba, bai taba rubutu ba, bai taba karatu sallam ba, taba koya masa ilimin science ba. Amma ya ba da labarin abin da ilimin science har yanzu bai samu gano hakikaninsa ba, bai bayani ba irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga alama wane shi? Huwa sadiqu al-masduq sallallahu alaihi wasallam. An sallam ya ce ya fara da inna, inna ahadakum. Inna, malamai suka ce tabbaci hakika, tabbatar da magana, kada kai ma shakka abin haka yake. Ahadakum, ɗaya daga cikinku. Nan ɗaya daga cikinku wa ake nufi? Malamai suka nufi da musulmi da wanda ba musulmi ba, da balarabe da wanda ba balarabe ba, kai duk bani adam, dan bani adam, duk dan adam ya shiga ciki. Inna ahadakum yujma'u khalquhu, yujma'u khalquhu ay yudammu, wato ana tattara halittarsa, sannan ana kaddara masa marahil fi hayatihi, wato zango zango na rayuwarsa. Ka san mutum ba a haihuwarsa zugudum ka gan shi dan shekara 40 ya duro, ko ana yi? Ba a yi. Akwai wato matattakala da ake bi a hankali a hankali an har ya zama inda ya zama. Wani sa'in baya nan, baya nan, sannan a zo a yi cikinsa wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata 9 a haife shi, baya magana sai kuka, a kwance sai dai a ɗaga a kwantar a wanke a bashi abinci, har ya zo ya fara rarrafe, bacin ya fara zama har ya zo ce zai tashi ya fara magana, har shine zai gudu. Da sai dai ka faɗa ya jika baya da zai, har ya kai matsayin da in ka faɗa ya ce baka isa ba. Dan adam kenan. To lallai inna ahadakum yujma'u khalquhu, ana tattara halittarsa fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa. 40 yawman, suka ce Fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa wacce ta haife shi. Yasa zama al'um. Wacce take ba mahaifiyarsa ba ta zama za ta ɗauki cikinsa ba. Kwana 40 nutfatan, yana gudan mani. Idan muka zo magana game da fa'idojin wannan hadisi, za mu yi magana akan me mani, me kuma turawa suka fassara irin wannan hadisi insha Allah. 40 yawman, kwana 40, nutfatan, yana gudan mani. Thumma yakunu alaqa, sannan ya zama wani abu alaqa. Alaqa shine ma ya'liqu bil yad, abin da yake liƙewa da hannu, mai danko. Wani suka ce alaqa wato wata duda ce, wata tsutsa ce wacce ake samunta a cikin ruwa, kamar leech, sunanta leech. Idan mutum na shiga cikin kududdufi ko je mai ruwa, sai ga ta baka ta liƙe da jikinsa, tana shan jini. To wani sa'in sai ka samo wuka, sai ka ɗago ta ka cire ta. To tana riƙewa, wato daga gudan mani sai transforming ya kuma zuwa ga wannan abin mai danko. Shi ma zai kwana 40. Kwana nawa kenan? 40 ga 40, 80. Thumma yakunu mudgha, sannan ya zama gudan jini. To amma gudan jinin mai kama da mudgha, ya ce kamar yadda zaka samu nama ka tattauna shi ya tattaunu, shine mudgha, abin da za a tattauna shi. Kaga ya fara haɗuwa kenan. Da gudan mani ya zama gudan jini, kaga an fara samun ci gaba, ya fara clotting. Mithla zalika, kwatankwacin kwana haka. Thumma, lafazin thumma littartib, wato sai da aka kwanakin nan 40 40 sa uku, 120, sannan aka turo masa da mala'ika. Thumma yursalu ilaihi al-malak. Al-malak mufradul mala'ika. Mala'ika jinsi ne na mala'iku, ba a ce mala'ikatun ba, sai a ce malak, mala'ika ɗaya. Shi zai zo da wannan aiki. Malamai suka ce in ma mala'ikan nan shine yake wa kowa da kowa, duk wanda za a haife shi, duk wanda ke cikin babar, sai mala'ikan nan shi zai wannan aikin gaba kiɗa. Kuma zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya. To mala'ika ba irin mu ba ne. Ko kuma kowanne adam Allah ya wakilta masa mala'ikansa da ya zo masa wannan aiki. Yursalu ilaihi malak, za a turo masa mala'ika. Wasu malamai suka ce idan Allah ya turo mutum mala'ika ya masa magana, ya zama mai, ya zama annabi. To amma banda mu, banda irin wannan zuwa. So da lokacin da za a zo dan adam ba shi da rai, amma da hankalinka, hankali na ko hankalinka, mala'ika ya zo ba aljani ba. Ka san yanzu wanda ya zo aljani ne. In ga wani mutum mai wata sifa mai fari fat tun daga sama har ƙasa fari, shi baya sama shi baya ƙasa, ɗauki dutse ka jefe shi ka ce bismillah wallahu akbar. To da ba wani mala'ikan da ya zo maka. Mala'ika ba zai zo ba. Inda zai zo maka kawai lokacin ɗaukar rai. Kuma Allah ya sa ya zama na rahama ne, Allah ka ba mu rahama. Idan ya zo mala'ikan nan me zai yi? Fayunfakhu ko fayanfukhu. Fayanfukhu bi ma'ana annafkha. Annafkha shine hurawa, sai hura masa rai. To menene rai? Za mu zo mu ji wajen i'tirazi akan bayani game da wannan hadisi. Wasu malamai suka gana hadisin bai inganta ba, ko da akwai abin da bai cika ba, wato bai cika ba, bi ma'ana bai kawo gudan tsoka ba. Akwai stages guda biyar ya zo a cikin suratu al-mu'minun, wanda za mu karanta inda lokaci sati mai zuwa insha Allah. Amma nan sai aka stage guda nawa? Guda uku. Suka ce kamar hadisin ya karo da alqur'ani. To rai shine ran da aka busa wa ɗan adam wanda zai ba shi hankali da tsarin rayuwa yadda Allah ya gina shi. Amma idan aka taɓa zuciyarsa aga yana motsi kamar kwana 40, bature ya sa masa scanner, yana iya ganewa, yana iya fara numfashi, yana iya motsi. To amma ƙauli mafi inganci baya motsi a bisa karan kansa, sai dai a juya shi har sai ya kai kwana 120 nan, shine zai iya motsawa ya haka da hannunsa. Za mu zo mu yi bayani insha Allah yadda kwana 40 farko ya yake, 40 ta biyu ya yake, ta uku ma ya yake. Saboda haka menene rai?
Rai ba wanda ya sani sai Allah. Wa yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa utitu min ilmi illa qalila. Abinda muka sani game da rai kaɗan muka sani. Dan ka tambaye mutum rai ina yake, wanda zai rantsa maka wallahi tallahi shi ransa a ƙwaƙwalwa yake, to da ya fi ganewa da ƙwaƙwalwa sosai. Sai na biya zo, kai ina rai yake? Yace wallahi tallahi shi na ganin a zuciya yake, saboda shi ita take bashi labari zuciyarsa. Wani kuma tambaye sai ce a ciki, yau da ciki da abin da ya taba ciki mutuwa ce. Wani ya ce maka kasin cibiya, da abin da ya samu nan halaka ce. To haga an samu taba ba a san inda rai yake ba. Yasa suka ce rai wani abu ne, jiki ne wanda yake mai iya sarrafuwa, ba shi da kai, ba shi da gindi, ba shi da tsawo, ba shi da wato sama da ƙasa. Abu ne wanda yake kaman wato haske wanda ba mu taɓa ganinsa ba. Sannan zai shiga jikin mutum, in ya shiga ciki ya haɗu da jijiya, ya haɗu da nama, ya haɗu da jini, ya haɗu da tun daga sama har ƙasa. To hagarai abu ne mai na tashin hankali kenan, mutum bai taɓa sanin yadda yake ba. Shi yasa in kaga an muntsane ka a zan kaji zafi da ranka, mutum aka yi masa haka bai motsa ba, aka masa allura ya miƙe da ransa, aka ɗaga hannunsa hannun ya faɗi babu rai, wane wane bai ji ba babu rai, aka taɓa zuciyarsa ba ta buga babu rai. Malamai suka yi magana akan rai ɗin nan, idan mutum ka ji zuciyarsa ba ta motsi shikenan babu rai? A akwai mutumin da ke dogon suma, ka taɓa zuciyarsa ba ta buga amma ya dawo. Akwai mutumin da dogon suma ya kwana 3 ya dawo, kwana 3 ya dawo, wani kwana 2, haka bai mutu ba shi. Amma idan ya mutu mutuwa ta hakika, rai ya fita, rai baya dawo. A sallam ya yi gaskiya ke cewa idan mala'ikun ɗaukar rai suka zo wa mumini sai gansu maddal basar, iyakacin ganinsa, sai su dinga matsowa. Idan mumini sai a fara cire masa daga babban ɗan yatsa na ƙafarsa, suna ja a hankali, wannan shatati nashta, suna jawowa, suna jawowa. A wata ruwa idan an zo kan gaba sai su bari ya huta. Mu muna kusa da shi ko kuna kusa da ni duk ba a sani ba. A zo wajen gwiwa a sa ya huta, a zo wajen cinya a sa ya huta. Idan ya zo nan gargara, shi lokacin da ba zai iya magana ba, harshensa ya nauyi, sai a cire rai, sai rai ya fita ta bakinsa. Rai yana fita sai ido ya bi shi, rai yana fita sai mala'ikun nan su fito da tufafi na aljanna mai ƙanshin almiski na aljanna, su sanya shi a ciki. Nan da nan suna cire shi, nan da nan a ɗauka a sa a lulluɓe shi, a yi sama da shi, ba ɓata lokaci. To hagaran ya fita, mala'iku sun riƙe rai su ta da shi, sannan su da shi ba zai yi ba. To duk wannan gan shi ya kwanta baya rai a zuciyarsa, baya bugawa da ran, amma bai mutu ba in ya dawo. Sau daga akwai lokacin da zaka mutum ya daina numfashi amma ba ɗauki ransa ba, zuciyar ba ta buga amma ba ɗauki ransa ba, sai lokacin da Allah ya za a ɗauki ransa. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, bacin ya busa masa rai, ran da zai zama mutum ko kuma zai zo duniya, sannan za a bashi wannan ayyuka. Har wanda ba zai zo duniya ba, akwai wanda shi an zo haihuwarsa sai ya koma, ko kafin watan ya cika 9 a yi barinsa, shi ma za a umarce shi da wannan. Haka hadisi ce, inna ahadakum, duk ɗaya daga cikin wasu malamai suka ce a inna ahadakum wanda zai zo duniya ake nufi, wanda shi ya mutu kafin wata 9 ban da shi, wanda yana zuwa wajen haihuwa ya sha ruwa ko ya shaƙi ya koma shikenan ban da shi. Amma wanda ake nufi inna ahadakum wanda zai zo duniya ya rayu, ya ci abinci, ya sha ruwa, ya je ban ɗaki, rashin lafiya ya lafiya, ya riƙe wani addini, imma musulunci ko ba musulunci ba, to shi ake nufi ana. Shi wannan mutumin ya umaru za a bashi umarni. Wane ne mai umarni? Allah. Wa zai wakilta ya ba da umarnin? Mala'ika. Wa ake umarta? Dan adam. Bi arba'i kalimatin, da kalmomi guda 4. Yace bi katabi rizqihi, za a bashi labarin abin da aka rubuta masa a lawhil mahfuz. Lawhil mahfuz shine allon kudura na Ubangiji. An rubuta masa a can, sai a kwafo, sai a rubuta masa, kai wane dan wane, wane mai jini irin kaza, mai siffa irin kaza, Wanda za ka yi rayuwa daga kaza zuwa kaza, ga arzikinka. Shi ko arrizq, arziki gida biyu ne. Akwai arziki na addini wanda ka samu musulunci, arziki ne, ka sami imani, arziki ne, ka ƙara imani, ka sami ihsani, ka dinga aikin alkhairi, arziki ne. Kar ka ɗauka arziki shine kawai kuɗi a aljihu. A'a, ka karanta Alƙur'ani, ka sami imani, ka karanta littafi, ka ƙara ilimi, arziki ne. Ka ba hanyar shiga aljanna, arziki ne. Ka ga hanyar wuta ka guje mata, arziki ne. Za ka mutu ka samu kalmar shahada, arziki ne. Allah ka ba mu wannan. Arziki na biyu shine arzikin jiki, shine wanda kowa yake so ya ji labarinsa. Nawa za ka samu a duniya? Za ka zama Ɗangote ko Baban Gwate? Wani ne aka ce ya musulunta, a ce to in ka musulunta ana canza suna daga John ka koma wani suna, wani suna kake so? Ya ce wane ne ya fi kuɗi a cikin ku? Ya ce masa Dangote. Ya ce to shi a samun Baban Gwate. Ka ce masa to ai baka sani shi dan ya fi baban kuɗin. To arzikin nan, duk abin da ka samu a rayuwa gida biyu ne, imma halal imma haram. Allah rubuta maka za ka samu halal adadi kaza, Allah rubuta masa zai samu haram, zai ci haram kuma nasa ne adadi kaza. Wanda ba su yadda da wannan ra'ayi ba cewa mutum da ce haram daga cikin arzikin da Allah ya rubuta maka ne, sunan Mu'tazila, ba su yadda da wannan ra'ayi ba. Ko suna gani ya zai Allah rubuta maka ka ci haram, kuma in ka ci haram kuma Allah maka ukuba. To da Allah ya baka haram ya maka dole? Yanzu da Allah mutumin da aka kai shi banki ga kuɗin jama'a ga kuɗin talakawa ya ci, Allah ne ya ce masa dole sai ka ci? Dan siyasa da ya je samu dukiyar talaka ya rumbun hayam da su, Allah ya ce masa dole yi? Allah ya masa dole ba. Allah ba shi dama in ma ya ci halal ɗinsa albashinsa ko ya ci mai haram, shi ya ga dama. Baka lalle Allah ya rubuta mana abu biyu, da halal da haram. Allah ka ba mu ikon cin halal. Wannan arzikin nasa ya haɗa da abin da zai samu, abin da zai ci mai daɗi ko mara daɗi, ya haɗa da tatawur annumuwi, wato ci gaban jikinsa. Za ga wani an haife shi na ɗan ƴan siriri, bai ci abinci ba, za a ganci jikinsa duk kore, duk malaria. Aba malam yana samun nonon babarsa malam, ko irin madaran nan buk ga ya ce, ko ana bashi koko, suna abin nan kamu, kaga da kyar ake ɗaga shi. Arziki ne. Ko kuma arzikin da ana haihuwarsa ana gaya dangi, ayabuwa ne mai ta samu, namiji ko mace, ana ta murna, sai wani ya kawo kaji, sai wani ya kawo kayayyakin baby, sai wani ya kawo sabulun salo, sai wani ya kawo turare. A'a, baban ma a kawo mata. Ana kwana 3 ko 4 kaji an yi kunun tsamiya, can kaji an yi kauri, can suna ya zo a kawo masa rago, duk arzikinsa ne. Sannan a zo a ɗauke shi, ga Allah ya masa albarka, Allah raya mana shi, arzikinsa ne. Mutane 10 za su yi masa addu'a, arzikinsa ne. Mutane 20 za su yi masa addu'a, arzikinsa ne. To haka ba zai fara tashi ba, yana samun arzikin, imma arzikin makaranta, imma arzikin kasuwanci, imma arzikin wata hanya ta daban. Har ma sata mutane arzikinsu ne, ya ga ce ya zama haram. Har mutumin zai tare shi ya ƙwace dukiyarsa, abin da ya ci arzikinsa ne. To an samu saɓani akan me arziki. Shin arzikin mutum shine wanda ka sa shi a baki ko duk wanda ya zo aljihunka? Wasu malamai suka ce wanda ya zo wajenka kake mallakarsa za ka yi tasarrufi shine arzikinka. Wani suka ce a sai wanda ya zo bakinka. So sau da yawa kana iya samun dukiya amma ba ta shiga bakinka ba. Za ka iya samun kaya amma kayan ba ka sa ba. Akwai wanda ya so tufafi kafin ya ɗinka an sace, ko a wajen tela, telan ya ga yadin ya yi kyau sai ce ai an sace, ko kuma a sace da gaske. To irin wannan malamai suka ce sai abin da ka sa. Wani suka ce a rizqihi din abin da yake mallaka ka ne ya zama arzikinka. Allah ka ba mu arziki mai kyau. Wa ajalihi, da ajalinsa. Ajalihi shine ƙarshen, shine final destination ɗinsa, ƙarshen tattakinsa a duniya, ƙarshen numfashinsa a duniya. An lissafa masa numfashin da zai yi. Za ka yi miliyan 8, miliyan 9, biliyan kaza numfashin a duniya, a rubuta masa. Zai shekara 70, 30, 20, 17, wata ɗaya, kwana ɗaya, numfashi ɗaya zai yi, a rubuta masa. Ajalin nan ba wanda ya sani sai Allah. In ku ya zo ƙarshe, Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai taɓa jinkirta wani ba. To sai malamai suka ce akwai lokacin da bawan Allah zai addu'a sai Allah canza masa ajali. A sallam yake cewa duk mutumin da yake so ya samu rayuwa mai kyau, a sanya masa albarka a cikin dukiyarsa, a ƙara masa tsawon rayuwa, ya dinga sada zumunci. Kaga a ƙara masa tsawon rayuwa, ya dinga sada zumunci. Kaga wato da an faɗi tsawon rayuwarsa kaza, za a ƙara masa. Suka ce ta kaka za a ƙara mutum tsawon rayuwa bacin an rubuta masa kansa 40 ya kuma 45 ko 50? Suka ce zai iya samu ta sada zumunci da yake. To bacin kuma abin da aka rubuta a Lawhul Mahfuz baya canzawa. An sanar ke cewa rufi'atul aqlam, alƙalamin kudura da ya rubuta abin da za a yi a duniya tun farko zuwa ƙarshe, ya rubuta wani zai samu shekara 40 ko shekara 50. Sannan an ɗaukaki alƙalaman nan, takardar nan ta bushe, wajen fatis suhuf. To ta ƙaƙa kuma Allah zai ƙara masa? Malamai suka ce Allah rubuta a Lawhul Mahfuz Allah zai ƙara masa daga 40 zuwa 50 saboda zai sada zumunci. Amma sada zumuncin nan an baka choice. In ya ga dama ya sada zumunci zai samu shekara 50, in ya ƙi sada zumunci zai mutu a shekara nawa? 40. To shi mala'ikan mutuwa idan ya zo zai ga abin da Allah ya bashi, a shi zai amfani, a rubuce ki. Kamar yadda ya zo a cikin wata ruwaya, wani mala'ikan mutuwa ya zo siffar mutane zo wajen Annabi Suleiman. Su ga magana su da Annabi Suleiman, sai ya tashi ya fita. Sai Annabi Suleiman yake cewa, kun san wanda ya zo? Suka ce a ce mala'ikan mutuwa ne. Sai mutum ya haka, mala'ikan mutuwa? Ya ce ana gana kallo na. Ya ce to ya kenan? To ya ce da Allah ka sanya iska ta ɗauke ni ta kai ni can ƙasar India, tun da ya gan shi a nan. Ana kai shi, iska na tana sauke shi, sai mala'ikan mutuwa ya dawo. Ya ce Allah al'amuransa mai ban mamaki. Allah ya umarce na je na ɗauke ran wani bawan Allah a ƙasar India, ban same shi ba. Na duba duniya baya nan, na karaɗe, sai ga gashi a wajenka. Ina sake kuma sai gashi iska ta kawo shi, na ɗauki ransa. To mala'ikan mutuwa abin da aka rubuta masa, inda za a ɗauki raina a nan za a ɗauka. To saboda haka me Allah yake canzawa? Allah yana canza abin da aka rubuta mala'ikan mutuwa, bai san me aka yi a can ba, Lawhul Mahfuz. Abin da aka bashi kwana 40, shekara 40, shi zai ɗauka. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab. Allah yana goge abin da ya ga dama a cikin Lawhul Mahfuz. A'a, subhanallah, lokacin ya tafi da yawa. A cikin littafin da mala'ika yake rubutawa ne, bi katabi ajalihi, Allah shine yake goge ma yasha. Da kuma abin da kiraman katibin suke rubutawa, Allah sai ya goge. Kan mutum ya yi saban Allah, ya ci duke wani, ya zalunci wani, ya yi abin da ya ga dama, sai ce ah, abin nan ba kyau, astaghfirullah, Allah ka yafe ni, ya tuba, ya tuba, duke da ya ɗauka ya mayar, abin da ya wani na zalunce ka, na zalunce ka, ka yafe mu, ka yafe mu. Shikenan sai Allah ya yafe masa. Sai a goge daga cikin littafin da mala'iku suke rubuta. Kaga rahama Ubangiji mana. To ajalin nan nasa, Allah ka ba mu ajali mai kyau. Ajalin mutum imma ya mutu a inda aka haife shi, inda aka binne cibiyarsa, ko kuma ba shi ba cibiyarsa. Inda Allah rubuta a nan mutum ya samu kansa. Wa amalihi, da aikinsa. Aikin nan nasa akwai aikin zuciya, labaran zuciya. Akwai aiki na gabbai da jikin mutum yake yi. Akwai aiki na tunani. Akwai aiki na ido. Akwai aiki na 'yan yatsu. Duk jikin mutum na yi. Idan kana so ka gane hikimar jikin mutum na aiki yana motsi, ka kalli mutumin da yake ya samu paralysis. Me paralysis? Mutum da ya samu shanyau, ba iya daga ɗan yatsa, sai dai kawai kai haka. In kun zo sai dai muku haka. In yayi ma haka ɗin, wani kawai ke kam. Allah kar ka bala'anci mu da wannan. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu mutuwa mai sauƙi mai daɗi. Allah kada ka sanya mu zama wahala ga wasu. Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. To mutumin nan da zaka gan shi malam irin wannan siffar, ba ya motsa komai, ba abin da yake aiki a jikin sai zuciyarsa.
Bakinsa ma baya faɗa. To za a rubuta aikinsa mai kyau ko mara kyau, aikin aljanna ne fi yawa ko aikin wuta ya fi yawa, zai taimaka wa al'umma ko zai cuci al'umma, zai aiki mai sauƙi wanda jama'a za su so shi ko zai aiki mara kyau wanda jama'a za su ƙi shi. Duk za su rubuta masa wa amalihi, da aikinsa. Aikin nan zai kasance tun daga farkon aikinsa da ya fara yi na zuciya, na tunani, na gabbai, har zuwa lokacin da zai daina gaba ki ɗaya. Sannan ya ce wa shaqiyyin aw sa'id. Da ya ambaci abubuwan nan, rizqihi, ya ce wa da ajalinsa, wa amalihi, wa shaqiyyin aw sa'id. Nan sai aka ce au, nan ba li shak bace, wato an bashi abu ɗayan biyu, in ma ya zama shaqi ko ya zama mai sa'id. Shaqi shine dan wuta. Wasu suka ce mina shaqawati, wato rayuwarsa ta taɓarɓare, ta lalace, ba albarka. To rashin albarkar duniya ba shi ba ne abin takaici. Abin takaici shine a lahira baka da komai, shine al-muflis. Al-muflis shine talaka a lahira. Ka zama talaka a duniya abu ne mai sauƙi wallahi, amma mutum ya je lahira inda shine dahir din, mutum ya zama talaka a can, ba a san da shi ba, ya hasara. To haka mutum ya zama an san shi a nan, a lahira baya da komai. To gwara a nan ba a san ka ba, a can an san ka. Wani suka ce shaƙi mai baƙin rai, mai ɓacin rai, mai cikin damuwa, cikin raɗaɗi. Sai sa'id cikin farin ciki, mai happiness. Happiness ɗin a ina ake samu? Na gaba kira shine aljanna. Allah ka ba mu happiness na aljanna. Tayyib, zan tsaya nan insha Allah, zan ba da dama a yi tambaya ɗaya ko biyu tun na ga lokaci yayi. Lokaci yayi ko? Na'am. Ko tambaya ɗaya ko biyu. Sati mai zuwa za mu ɗora mu ƙarasa hadisin, sannan mu faɗi fa'idoji, mu faɗi abin da wanda suke intikadi suke ganin hadisin ma bai inganta ba, da yadda suka yi hujumi akan cewa hadisin ya tsaya akan marhaloli guda huɗu, bacin Qur'ani ya faɗi guda biyar, da amsar da za a ba su insha Allah, da kuma mai ilimin zamani ya tabbatar game da wannan hadisi insha Allah. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.